Sun yi daidai. Domin dan shugaba Muhammadu Buhari ina shugaban ƙasa ba zai mai da mu kamar mu yaransa ba ne ko a kasuwa ya je ya sayo mu. Yanda yake da ‘yanci, mu ma muna da ‘yanci. Shugabanci ne da Allah i bashi, wannan kuma ba ya nuna mu baya son mu ba ne. Ya nuna cewa bara i kaddara shugaba Muhammadu Buhari hukunci, zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba. Don haka maganar canjin kuɗi an yi ta ne don a shatale kafar Ahmad Bola Tinubu. Waɗannan kabal ɗin na Bila wannan ike su ne masu faɗa a ji. Shi shugaba Muhammadu Buhari shi muka zaɓa. Amma ina tabbatar maka waɗannan kabal ɗin su ne suke da ikon faɗa a ji a Bila. To tunda shi wannan gwamnan Santara Ban ya tsaya zaɓe an kada shi. To don haka sai ya haɗa kai da waɗannan kabal ɗin, ya za a yi a ci dunduniyar jam'iyyar APC. Kuma gashi ana cin dunduniyarta kuma Buhari ya ɗaura gindi. Wannan ba daidai ba ne a matsayinsa na shugaba, ai shi ba haka aka yi masa ba. Bola Tinubu ya masa halaccin da ko 'yan Daura ‘ya'yansa da danginsa ba su yi masa ba, domin ba su da abin da za su yi masa a wannan lokaci, ba su da gudunmawar da za su ba Buhari a wannan lokaci. Bola Tinubu na farko, ba dan Bola Tinubu ba da Buhari bai ci primary election ba. Ba dan Bola Tinubu ba an yi wannan majar da Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. Mun nema 2003, mun nema 2007, mun nema 2011, sai 2015 muka yi ƙawa da Ahmad Bola Tinubu.
Sannan lokaci yayi.
Allah Ubangiji ya sa lokaci aka ci zaɓe. Ka san komai ina da sabab. To saban Buhari ya zama shugaban ƙasa shine Ahmad Bola Tinubu. Amma dan me shugaba Muhammadu Buhari zai daka takabal? Dan me ba zai rama alheri da alheri ba?
Wai duk ƙalubalantar nan da kuke, kwamanda, ba ka jin adawa daga wajen talakawa kuna sukan shugaba Muhammadu Buhari?
Mun soke shi akan gaskiya ne, ba mu soke shi akan ƙarya ba.
Kuma na talakawa ne.
Eh, na talakawa ne, amma mun fi shi son talakawan, domin yanzu gallaza talakawa da ake akan wannan harkar canjin kuɗin, shugaba Muhammadu Buhari ya nuna baya tare da talaka, ya nuna babu abin da ya shafe shi da rayuwar talaka. Wannan shine magana ta gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya, ba wannan yafi ni son Buhari, domin na je kurkuku akan Buhari, an doke ni akan Buhari, an mun tsirara a masallaci akan Buhari, na yi amfani da kuɗina, na sai da kadarori na akan Buhari. Don haka a lokacin tafiyar Buhari tana da wahalar gaske. Ai akwai waɗanda duk suka yi tafiyar suka kauce, amma ni ban kauce ba, saboda na san cewa in dai mulki Allah yake ba da shi, to in dai Allah ya kaddara Buhari zai zama shugaban ƙasa, tabbas zai zama shugaban ƙasa. To dan me za ka zo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka zo ka daka ta waɗannan kabal ɗin da gwamnan Santara Ban a jefa mutane cikin matsala ta rayuwa? Yau ka je ka ga talakan birni ya yake rayuwa, ballantana talakan ƙauye. Mutane babu kuɗi a hannunsu. Sannan ka je bankin babu tsohon, babu sabon.
Wannan ba na ɗan lokaci ba ne.
Babu wannan ɗan lokaci, bari in gaya ma, ba amfani da hankali da basira da tunani da ilimi a cikin wannan harkar ba. An yi amfani da son zuciya, an yi amfani da wasu mutane da ba sa son Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban Najeriya. Ai taɗe mu aka yi, amma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya kunyata su waɗannan mutanen.
Yanzu kwamanda da
Sai ina zuwa tukun, sai Allah ya kunyata su da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. 2023, ran 25 ga wannan watan, ka ɗauka Bola Tinubu kai kiransa shugaban ƙasar Najeriya da mataimakinsa Kashim Shettima da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
A da ƙuri'a fa za a yi fa, da ƙuri'a ce take tabbatar da mutum ya zama shugaban ƙasa.
To ai ƙuri'ar ce, ai mun tanadi mutanen talakawa, mun kira su, kuma kar su yarda su yi wata jam'iyya idan ba APC ba.
To za su amsa wannan kiran, kwamanda?
Kuma za su amsa, domin ba APC ce ta kawo wannan magana canji ba. Shugaba Muhammadu Buhari ne tare da 'yan koransa suka gallaza wa mutane domin kada Ahmad Bola Tinubu ya cimma burinsa. Ni ban taɓa ganin a duniya rayuwa irin wannan, mutum ya maka alheri ka saka masa da rashin alheri. Wallahi ban taɓa gani ba. Shugaba Muhammadu Buhari, wai mai riba ka idan APC ta faɗi? Wasu mutane su zo su kama, kana jin in kai ba a bincike ka ba, waɗannan kabal ɗin billahi lazi sai sun fi gora ɗauri, sai ɗaure su za a yi, sai huhun gora wallahi sai ya fi su sauƙi. Saboda mun san cewa mun san abin da suka yi.
To amma a dattakon a dattakon shugaba Buhari da ka sani, kwamanda, kai za ka ba wani labari, ba labari za a baka ba.
A wannan lokaci dai a canji bai mana dattijo ba, bai zama mana ba dattijo ba.
A'a, buƙatarsa misali ba wanda zai maye gurbinsa ya zama zai gyara Najeriya ya inganta ta ba, ba wai burinsa kawai a ce jam'iyyar APC ba.
To yanzu a wannan ɗan takarar ka ɗauko min wannan isan Najeriya kuma idan kike da kishin Najeriya irin Ahmad Bola Tinubu da shi da Kashim Shettima. Za ka ɗauki ɗan takarar PDP ne?
A baka gan shi a Kano ba yadda mutane suka riƙa haba-haba
Don Allah ka daina haba-haba, shi yanzu ya san Kano ba tasa bace a wannan karan.
Afuwajan ake fita.
Ina afuwajan afuwajan, mutane duk sun zo sun.